To kaga mummunan magana in ka faɗa kan annabi, wallahi sai ka lalace addininka. Duk masu ce annabi ba komai ba ne, ka duba addini ya yake karewa. Ya lalace a addini, ya lalace kasa komi, ya faɗi yau gobe ya warware wannan, ya faɗi wannan gobe ya warware wannan, ya ga yafi kowa. Duk ran da ka waye gari ka ga kafi kowa iya addini, abu ya lalace. Duk wanda ka mai ya waye gari ka ga kowa yana kan kuskure, to kai ne uba mai kuskure. Ka ce ba duk sanda ka ce ba mutane ba mutumin kirki, yanzu kai ne babban mara kirki. Kai ne ba ka bar mutane da Allah. Duk zamanin da ka gani haka Allah yake so. To saboda haka cutar manzan Allah, a sa ka ka faɗi wani abu mummuna don manzan Allah, ko akan matan manzan Allah, ko akan al'umma Allah, ko menene, wallahi Allah bai ƙyale ka. La'ana ne fi duniya wal akhirati. Yace fi duniya wala fi duniya ɗin nan, a sa ka gana addini a fankon banza da wofi. Ga addini a baki bai kai zuciya ba, sai ranar mutuwa zuwa amfanin addinin babu. La ilaha illa ya fara shirme kuma ya tafi lahira da abin da ya je da shi. Wa mimma uziya, yana daga cikin abin da aka cuci annabin mu sallallahu alaihi wasallama bihi da shi, annahu qasama qisman, ya yi rabo kashi biyu. Fa qala rajulun, wani mutum ya ce, ana ce mashi Zulhuwaisara, hadhihi qismatun ma urida biha wajhullah. Annabi ne ya rabo, ya ce wannan rabon ba a yi na Allah ba. Fa galiban nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi har yayi fushi kamar zai ɗau hukunci a kansa. Sai annabi ya ce rahimallahu Musa qad uziya bi aksara min hadha fa sabira. Allah ya ji kan dan uwana Musa, an cuce shi fiye da abin da aka cuce ni, yayi haƙuri. Cutar annabi ba kyau. Can Allah ya ce innal ladhina la'anahumullahu ko, to kaga ya cuci annabin, amma Allah bai yafe ba. Shi Zulhuwaisaran nan shine asalin rarrabuwan addini. Zulhuwaisara lokacin da annabi ya bar duniya, sai na Abubakar ya kawo khalifa ya bar duniya, sai na Umar ya bar khalifa ya bar duniya, sai na Usman ya hau aka kashe shi. Lokacin sai na Ali ya hau aka samu fitinan nan da annabi yake ba da labari. Da annabi yake ba da labari har aka yi ta rigima tsakanin Sayyidina Muawiya da Sayyidina Ali. Aka ware wannan ya ce shi ne sarkin musulmi, sai na Ali ko musulmi suka ce kai ne sarkin musulmi, wanda dama annabi ya riga ya faɗa za a yi haka. Amma duk in kun lura da fitinansu, ba fitina akan annabi Muhammadu ba ne, dukkansu masoyan annabi ne. Ba fitina akan la ilaha illallah ba ne, dukkansu suna faɗa akan la ilaha illallah. Fitina ne akan shi Muawiya yana cewa sai na Ali, sai ka bani mutanen da suka kashe Usmanu dan uwana in musu hukunci. Sai na Ali yana cewa gaugawa daga shedan ne, yi a hankali kuma daga rahamanu ne. Mutanen nan sun shigo Madina, munafikan nan sun kai mutum dubbai haka. A garin annabi a kashe wajen mutum 1000 ba kyau, ka bari mu yi a hankali. Shine fa kawo rikicin. Ba wai ana rikici akan ko annabi ba annabi ba ne, ko shi kanshi Mu'awiyan ya yarda Aliyu shugaban shi ne, ya tabbatar da Aliyu shine na huɗu asharatul mutum huɗu khulafa'ur rashidin, ya tabbatar da haka. In ka bi ta bai duk za gani haka. Rigiman kawai wannan ne, shi a bashi waɗannan ne ya musu hukunci. Aliyu kuma ce a'a, a bi a hankali, dan baya son a zubar da jini a garin annabi Muhammadu. A ce garin annabi an zubar da jinin wajen mutum 1000, ai bai kyau ba. To wannan shine abin da ya faru. To wannan mutumin da aka zo har abin ya kai ga yaƙi, daga sulhu dai aka zo ka yaƙi. Yaƙin nan ba suna yaƙi akan suna yaƙin kafiri da kafiri ba ne, a'a, ana yaƙi ne a daidaita shugabancin musulunci kawai. Ba wai ana yaƙi a Muawiya yana ganin sai na Ali ba musulmi ba ne, ko Ali yana ganin sai na Muawiya ba musulmi ba ne. Dukkan su sun san sabon annabi ne. Yaya za a yi a daidaita al'amari ne har ya kai ga yaƙin da kuma munafikai da suka shiga tsakani. To Zulhuwaisaran nan yana nan, wata rana sai ya ware ya ce kai, duk wannan abin ba gaskiya, Aliyun bai da gaskiya, Muawiyan ma bai da gaskiya. Sai ya ware da wasu mutum 4,000, ya ware ya ce mu zo mu yi namu, ba za a bi waɗannan ba. Sai na Ali ya ce ta ai waɗancan sun fi masiba, waɗannan sun fi wancan masiba. Wancan da suka bi Muawiya ai sun yi ijtihadi ne nasu, wanda suka bi ni ma ijtihadi nasu ne. To waɗannan shaiɗan ne, ya ce sai na yaƙe su. Su 4,000 ya yaƙe su, ya gama da su gaba ɗaya. Sai mutum tara, mutum tara suka watsa sharrin nan, su Rawafilawa, su Hawarijawa, su Murji'awa, su wace tsiya ce. Har yanzu ƙungiyoyin da ake jin nan na saba ma annabi sallallahu alaihi wasallam duk shine.
Saboda me? Wannan kalma da ya gaya wa Annabi Muhammadu. Dan Annabi ya yi rabo, Annabi yana rabuwa irin nasa idan ya an kawo ganima. Mu'minai duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sun yadda. Idan an kawo ganima gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, muhajirin wanda suka taso daga Makka suka zo Madina su ne muhajirin, ai baki ne. Wa ya sauke su? Mutanen Madina. Ba su da komai, wani ma an ƙwace dukiyarsa, an yi komai, sai sauke su a wajen Mulansar. Sai ce to zo ka zauna gidana, na baka rabi, na baka mata na ɗaya, mu je gona na. To da wadata ya samu sai Annabi ya ce to ku waɗannan baƙi tun da bakwa da shi, ku lansar kun yadda? Suka ce mun yadda duk ya Rasulullahi. Sai a ba su muhajirai ɗin nan, su lansar ɗin nan sai su ce mun yi haƙuri ya Rasulullah, a ba su don ƴan uwanmu ne, saboda su musulmi yusruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. To haka aka yi ta yi, haka aka yi ta yi, har ma wata rana wani an kawo wani dukiya ga Annabi, wata rana yana rabawa, akwai wani kusa da Annabi, sai wani ya taso ya zo ce ya Rasulullahi, ga wannan a gefen ka ba, ina ganin mumini ne fa. Annabi ya ce musulmi dai. Annabi ba wannan mutumin ba. Ya ci gaba da rabo, mutumin ya ga abin zai kare, sai zo kusa da nan, ya Rasulullahi, wannan ba mutumin ba yana nan, karfa abin ya kare, mumini ne ba. Ya ce musulmi dai. Sai da aka yi na uku Annabi ya raba bai bashi ba. Da aka gama ya ce zo, na san abin da nake yi, waɗancan in ban ba su ba za su kafirce, wannan ko na san imani shi. To shi wannan da aka da Annabi ya raba sai ya koma gefe ɗaya ce wannan rabon ba na Allah ba, Annabi ya yi son zuciya, bai na Allah ba. Sai wani sahabi ya ce kai munafiki ne, wallahi sai na gaya ma Annabi, wallahi sai na gaya ma Annabi. Sai ta zo ya ce ya Rasulullahi, wani fa Zulkhuwaisira ya ce baka yi rabon Allah ba. Annabi ya ce ni ya busata, ya busata, ce ni man ya adulu illam adil, wa ma ya san adalcin balle yi ta, wa zai yi adalci in ban yi adalci ba? Khibtu hasirtu, na taɓe, na yi hasara. To ya fusata kamar zai ɗauki wani abokansa, sai na Umar ce banni mu buge shi kawai, ya ce a ƙyale shi, ƙyale shi, ƙyale shi, akwai abin da Allah zai a ƙarƙashin sa. To kaga mummunan magana in ka faɗa kan Annabi, wallahi sai ka lalace addinin ka. Duk masu cewa Annabi ba komai ba ne, ka duba addini ya yake karewa, ya lalace a addini, ya lalace kasa komi, ya faɗi yau gobe ya warware wannan, ya faɗi wannan gobe ya warware wannan, ya ga yafi kowa. Duk ran da ka waye gari ka ga kafi kowa iya addini, abu ya lalace. Duk wanda ka mai ya waye gari ka ga kowa yana kan kuskure, to kai ne uba mai kuskure. Ka ce ba duk sanda ka ce ba mutane ba mutumin kirki, yanzu kai ne babban mara kirki. Kai ne ba ka bar mutane da Allah, duk zamanin da ka gani haka Allah yake so. To saboda haka cutar manzon Allah, a sa ka ka faɗi wani abu mummuna don manzon Allah, ko akan matan manzon Allah, ko akan al'umma Allah, ko menene, wallahi Allah bai ƙyale ka, la'ana ne fi duniya wal akhirati. Yace fi duniya wala fi duniya ɗin nan, a sa ka gana addini a fankon banza da wofi, ga addini a baki bai kai zuciya ba, sai ranar mutuwa a zuwa amfanin addinin babu, la ilaha illa ya fara shirme kuma ya tafi lahira da abin da ya je da shi. Saboda haka na ya.